Zo ku ji abin da Tinubu ya aikata akan sababbin kulle-kullen alakar da ya tsakaninsa da wasu ƙasashen. Idan ba ku manta ba, ran 28 ga watan Nuwamba Tinubu ya kulla alaka da ƙasar Faransa akan cinikayya, ko kuma in ce muku kasuwanci. To ga wata sabuwa ma, wannan shugaban Jamus ne, wato Frank Walter, inda ya ziyarci Najeriya a yau ɗin nan 11 ga watan Disamba, wanda a halin yanzu yana Abuja. Duka dai haka ya faru ne biyo bayan sake kulle sabuwar alakar yarjejeniyar kasuwanci na Najeriya da Jamus. Ba iya wannan ba, shugaba Tinubu ya je ƙasar South Africa, inda aka kulle yarjejeniya tsakanin Najeriya da kuma South Africa din akan 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa can su yanki biza ta tsawon shekara 5. Inda President Ramaphosa ya sa wa shugaba Tinubu wannan yarjejeniya, wanda hakan ya ja cece kuce a ƙasar South Africa. Suke ganin cewa kwa ta za a ba wa Najeriya wannan damar haka? Wallahi kanku ake ji, South Africa. Haka wasu suka ce. Idan muka daɗa dawowa ku cikin gida Najeriya, za mu ji labarin cewa fa a jihar Kano 'yan sanda sun ci nasarar kama kuɗin jabu a jihar Kano, inda da bayan an lissafa zuwa naira, kuɗin nan ya kai kimanin naira biliyan 129. Cikin kuɗaɗen akwai dala, akwai sefa, baya ga haka kuma akwai katukan banki iri-iri. Idan muka koma ko jihar Nasarawa ko, za mu ji labarin cewa an kama shugaban Miyetti Allah Kautal Hore, wato Alhaji Bello Bodejo, inda wakilansa suka bayyana cewa fa wannan kamun da aka yi masa an yi sa ba bisa ka'ida ba, babu bincike, babu komai, kawai an je an ci gaba da tsare mutum. Saboda haka suke kira ga shugaban sojin Najeriya da ya shiga tsakani akan wannan abin domin a zo a zakulo gaskiya a gawa ta gaban mutane. Duka duka dai anan dai muka tsaya dangane da labarin cikin gida. Idan muka tsallaka ko ƙasar Siriya, za mu ji labarin cewa wani bawan Allah da ake zargin cewar an tsare shi tsawon shekara 13 ba tare da ya ga hasken rana ba, bayan bincike aka tabbatar da artificial intelligence ne kirkiri wannan image ɗin. Inda cikin bidiyon nan za ku ga gashi nan ko kiftawa ma baya yi. Kazalika wannan hoton ma da ake nuna cewar fa mutum ne aka tsare shi, ga nan kamar da sarƙa a kafansa, shi ma fa zane ne na artificial intelligence. Dama kuma idan ba mu manta ba, Elon Musk ya faɗi cewar fa AI is far more dangerous in the future. Ta ɓangaren kuma mayaƙan adawa a Syrian dai, halin yanzu ba sun ƙone kabarin Hafiz al-Assad, mahaifin Bashar al-Assad, wanda aka tunkubar da gwamnatinsa. Inda biyo bayan tunkube wannan gwamnatin, waɗanda suke ƙasar Syrian suka gudun hijira, yanzu gashi suna dawowa gida. Ba iyaka haka ba, sai dai babbar illa a halin yanzu da take damun ƙasar Syria shine Benjamin Netanyahu fa yana ƙara faɗaɗa sansaninsa a cikin ƙasar Syria, domin yana ci gaba da kutsa yana bambame wurare da dama a cikin babban birnin na Damascus. In yanke muku labari ya koma gajere, waɗannan su ne shugabannin Larabawan da aka tunkuɓe gwamnatin su bayan sun yi shura a duniya, ma'ana an san su. Fitattu daga cikinsu shine Saddam Hussein, Muammar Gaddafi, sai kuma Al-Bashar Al-Assad. Ku goyo mana ragowa a comment section. A ƙarshe kuma, me za ku ce tattare da abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya?